Bismillahir Rahmanir Rahim. Haske. Kashi na 34. Papi ya iya zaɓen suna, saboda daga cikin kasance haske diya. Yanzu ba wannan zancen ba, ka je kai abin da ya dace. Ta faɗa tana fita daga tsakiyar hannayensa, ba tare da ta jira cewa ba ta soma tafiya cikin ɗingishi. Bata ankara ba ta ji an ɗaga ta sama. Duban ta ya sauka akan fuskar Tauƙir da ya ɗaga ta. Murmushi kawai ta yi masa, yayin da shi kuma ya dinga tafiya da ita a haka. Sai da suka zo ƙofar shiga falo sannan ya sauke ta, amma sai ya riƙe hannunta don taya ta tafiyar. Dina. Zan iya shigowa? Ta tambaya tana tura ƙofar ɗakin Ikra. Ikra da ke zaune a tsakiyar gadonta, ta tankwashe kafafuwanta tana shan smoothie ɗin da Diya ta haɗa mata, ta kalle ta. A lokaci guda ta ɗauke kai, ranta na soma ɓaci. A karo na farko Dina ta ji kunyar kallon wani ɗan adam a rayuwarta. Sannan idan za ta iya tunawa, wannan shi ne karo na farko da ta ɗora niyyar zuwa bawa wani haƙuri a bisa laifin da ta aikata masa. A hankali ta tako zuwa cikin ɗakin, ta samu bakin gadon Ikra ta zauna kanta a ƙasa. Ki fitar min daga ɗaki Dina, I don't want to see you. Ta faɗa ɓacin rai kwance a cikin muryarta. Dina ta limshe idanta sannan ta buɗe tana jin duniyar baki ɗaya ta mata wani iri. Tunda muke ni da ke, irin wannan bai taɓa shiga tsakaninmu ba Ikra. Babu wata shakuwa a tsakanina da ke, amma kuma akwai jituwa. Duk da na baki shekaru kusan 4, ina jin ki kaman ƙawata Ikra. A matsayina na yayarki kuma ‘yar uwarki, ba zan so wani abu ya cutar da ke ba. Ikra ta yi murmushin takaici. Dina, ba kya son kowa. Ke da mahaifiyarki kanku kawai kuka sani. Kin yi abubuwa da dama na ɓata mana sunan gidan nan. Amma kaf ciki babu wanda ya taɓa kowa kamar wannan. Dina, kina ‘yar musulmai? Me zai sa ki aikata irin waɗannan abubuwan? Shin kin manta da tarbiyyar gidan nan? Kin manta da faɗin Allah da yake cewa wala taqrabu zina? Dina, ki bar ganin cewa wannan abin shirin fim ne. Wallahi Allah ba zai ɗaga miki kafa da sunan shirin fim ba. Abubuwan da kike yi da sunan wayewa sun yi yawa Dina. Me yasa ba kya son zaman lafiya? Dina, why? Dina ta ji kwalla ta cika idanta. Ban sani ba Ikra, amma haka kawai a yanzu nake jin cewa na tsani abubuwan da nake aikatawa. Ba ke kaɗai bace kika fuskanci yunƙurin fyaɗe a yau. Ikra, saboda giyar da na sha, ni ma an yi attempting raping ɗina. Na san ko kowa na gidan nan ba zai yarda ba. Ke za ki yarda cewa ban taɓa bawa wani namiji kaina ba. Dina ta kai ƙarshe ƙwalla na zubo mata. Ikra ta ɗauke kai, ita ma idanunta na zubar da ƙwalla. Ina fatan za ki yafe min Ikra, kuma na miki alƙawarin ƙauracewa duk wani abu da zai taɓa wani a gidan nan. Da haka Dina ta miƙe ta fice daga ɗakin, ta faɗa nata ɗakin, sannan ta kwanta akan gado tare da fashewa da kuka. Kuka take irin na wanda ya rasa inda zai sa ransa ya ji daɗi. Yanzu ita ina za ta fara neman mahaifinta na gaskiya? Mai taiwa Bilkis da zafi haka da za ta kai ta inda za a raba ta da budurcinta? Me ya kamata ta yi don goge laifin da ta aikata wa ahalin Aga? Menene dalilin Momi na samar da ita daga wani mahaifin ba daɗi ba? Wannan tambayoyin su ne suka cika mata kwanya, har suka sa kanta ya fara ciwo. Jin ciwon kan nata na karuwa ne yasa ta miƙe zaune tana dafe kanta. Ƙwallo da ta ɓata mata fuska ta goge, sannan ta shiga yi wa kanta alƙawarin barin duk wata harka da ta shafi fim. Ba za ta sake yi ba, saboda bai ƙare ta da komai ba face bakin ciki. Jin an turo ƙofar ɗakin ya sa ta juyo don ganin mai shigowa. Tauƙir ta gani tsaye a jikin ƙofar. Ta ɗauke kai, zuciyarta na bugawa da sauri, saboda har zuwa yanzu akwai burbushin son Tauƙir a cikinta. Sai da Tauƙir ya je ya raka Diya ɗakin su, sannan ya nufi ɗakin Dina, dan ya zo ya abin da ya dace ya yi tuntuni. Zan iya shigowa? Ya tambaya. Dina ta kasa amsa shi, sai ya gyaɗa masa kai kawai da tai. Tauƙir ya saki ƙofar ɗakin sannan ya ƙaraso ciki, ya zauna ɗan nesa da ita akan gadon. Shiru ya ratsa na wasu mintuna kafin Tauƙir ya soma faɗin. Ban san a wani matsayi kika aje ni a zuciyarki ba Dina. Amma ni na san tun farkon fara babu soyayyarki a cikin zuciyata. Ni kawai ina miki kallon ‘yar uwata, kuma ƙanwata da muka taso a gida ɗaya. Bayan wannan sai san musulunci da nake miki. Na san da cewa yanzu haka kina gani na a matsayin wanda ya yaudare ki ko ya zalunce ki saboda ya haƙi aurenki. Ya je ya auri wanda kike ganin bata kai komai ba. Za ki iya min duk kallon da kike so, amma ina so ki san wani abu ɗaya. Diya Shola ita ce mace ta biyu da zuciyata ta so. Saboda haka ina mai baki haƙurin juya miki baya da ni a lokacin da kika buƙaci mai aure. Sannan ina miki fatan samun mijin da ya fi ni. Allah ya baki wanda yake son ki, fiye da irin son da kike min. Kuma da fatan daga wannan lokacin ba za ki sake saka ni a zuciyarki ba. Yana gama faɗin hakan ya miƙe ya fita. Ita kuma Dina ta sauko ta zauna akan kafet tana sakin wani sabon kuka amma mara sauti. Tauƙir na fita daga ɗakin Dina ya haɗu da Sef da kuma Taj da suka fito daga ɗakin Ikra. Taj, ya kira sunan Taj ɗin da ke shirin barin koridan. Taj ya tsaya yana duban sa. Ina yaran da suka aikata laifin nan suke? Suna barak.
Ai wallahi Junior, sai na sa an ci uban kowannensu. Saboda yanzu haka na sa an sa musu a guard room. Sai sun yaba wa aya zaƙinta. Amma ni sai nake ganin bai kamata a yi hakan ba. Hukumar makaranta ya kamata a fara kaiwa ƙararsu. A karan farko Saif ne ya amsa masa da, "Wa ya faɗa maka cewa Ikra ce yarinya ta farko da suka fara yi wa irin wannan abin? Hammad ya ce dama can 'yan iskan makaranta ne, kuma an kasa korarsu daga makarantar saboda kuɗaɗen da iyayensu suke da shi. Da haka ni ban ga laifin abin da bro yayi ba." Tauƙir ya girgiza kansa. Yanzu haka magana da nake muku, mahaifin ɗaya daga cikin yaran mai suna Ahmad ya kira Habibi a waya kan zai yi ƙaran mu a kotu saboda shi ma babban ɗan kasuwa ne a garin nan. To sai me? Sun jima ba su kai ƙarar ba, Junior. Ni fa ba abin da zai hana na ci uban yaran nan yadda ya kamata. Faɗin Taj, zuciyar shi na ƙara harzuka. Yanzu ba wannan ba guys. Junior, ya kamata kai magana da Ram saboda a goge bidiyon Dina da yake yawo a social media. Faɗin Saif. Tauƙir ya gyaɗa kansa, "Okay, bari na kira shi yanzu." Ya faɗa yana fito da wayarsa. Ko da ya kira Ram ɗin, sai ya zayyana masa abin da suke buƙata. Ram ya amsa musu da zai yi, sannan ya ƙara da, "Abu na farko da za ku fara yi shine tuntuɓar kamfanin da suka yi fim ɗin. Kafin ku je ga dalilin fim ɗin, ku masa magana kan kada a ƙara sai da fim ɗin a ɗora shi akan kowane platform. Sauran aikin kuma ku bar min. Zan bi duka bidiyon da aka ɗora na sauke." "Okay Ram, mun gode." Daga haka suka yi sallama. Sannan Tauƙir ya zayyana masa duk abin da suka yi da Ram ɗin. Mamaki ya kama shi ganin yadda Safiya wata siririya ajiyar zuciya, wanda ya lura da Taj ma bai kula ba. Amma da wani tunani ya gitta a kansa, sai ya ture komai ya taɓe baki. Sannan ya musu sallama ya nufi ɗakin su. Ko da ya shiga ɗakin, sai ya iske ya kwance a kan gado. Sai da ya je ya wanka, ya brush, ya sauya kaya zuwa na bacci. Sannan ya zo ya kwanta a kan gadon. Yana jan Diya da bata yi bacci ba har lokacin cikin jikinsa. "Na je na yi abin da kika ce, Yoruba girl." Diya ta yi murmushi ta ƙara matsawa cikin jikinsa, sannan ta sumbaci goshinsa. "Na gode." "No, ban karɓi wannan godiyar ba. Kuma ni ba a nan nake son peck ɗin ba. A nan nake so." Ya nuna mata lips ɗinsa. Ta yi dariya tana juya masa baya. "Ai baki isa ba, sai fa kin yi min ko ni na yi da kaina." Yana dariya ya juyo da ita, kallonsa kawai ta ci gaba da yi tana dariya ƙasa-ƙasa. "Zan yi da kaina fa." Ta limshe ido tana dariya, kuma kafin ta buɗe, ta ji ɗumin laɓansa a kan nata. Hakan ya sa ta yi saurin buɗe idonta ta dube shi. Sauran abubuwan da suka biyo baya su ne suka zubar da sauran notukan kanta a hanya. Suraj. Tiris ya ja ya tsaya yana kallon ‘yan uwan Momi da Daddy da suka fara zuwa gidan saboda bikinsa. Biki. Har yanzu ya kasa yarda da cewa wai shine za a yi aurensa cikin gaggawa irin haka. Ko dan abu ne wanda bai taɓa tunaninsa ba ne, oho. "A'a, ango, shigo mana." Faɗin wata daga cikin ƙannen Daddy tana kallonsa. Dan murmushi ya masa kaɗan, sannan ya ƙaraso cikin falon. Ya shiga gaida su cikin ladabi. Su kuma sai tsiya suke masa, wai sai da ya tsufa tukunna zai yi aure. Kuma har ya hau stairs yana jin yadda hayaniyarsa ta ci gaba da wanzuwa a falon ƙasa. Ɗakinsa ya nufa, kuma a hanyar ɗakin nasa ya ci karo da Narjis. "Yauwa, dama neman ka nake yi. Ka je in ji Daddy yana ɗakinsa." Ta faɗa tana dakatawa a kusa da shi. Ya tattare girarsa guri ɗaya ce, "Daddy kuma. Dama yana gidan?" "Eh, yana ɗakinsa, ka je ka same shi." Ta ba shi amsa, kuma daga haka ta bashi tsaye a gurin. Fasa shiga ɗakin nasa yayi, ya nufi ɗakin Daddy. Da salama a bakinsa ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Daga cikin ɗakin ya ji muryar Daddy ta bashi izinin shiga. Da haka ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. Zaune ya same shi akan sofa yana duba wasu takardu. "Wai dama yau baka fita kamfani ba?" Ya tambaya yana zama kusa da shi. Daddy ya aje takardun hannunsa. "Ban samu fita ba, saboda yanzu ina kan neman sabuwar sakatariya ne, tunda ka raba ni da tawa." Murmushi ya ɗan yana sauke kansa ƙasa, Daddy ma ya murmusa. "Narjis ke gaya min kana nema na." "Eh, magana ce akan kayan da kuke so a saka muku a sabon gidan da za ku zauna. Zan baka sample sai ka zaɓa." Kansa ya girgiza, "A'a Daddy, ai babu buƙata. Kawai a saka wayanda suka dace." Daddy ya yi shiru kafin daga bisani kuma ya ce, "Suraj." Suraj ya dube shi, "Na'am Daddy." "Fatan dai komai lafiya." "Insha Allah, komai lafiya." Daddy ya sauke ajiyar zuciya, "Shikenan tunda haka ne, ka je. Zan sa a sa muku kayan da za su saka ka mamaki." Suraj ya yi dariya, "To Daddy, godiya miki." Daga haka ya fice daga ɗakin ya shiga ɗakinsa, inda ya zauna a balkoni yana kallon yadda yayyafin ruwan sama ke sauka zuwa ƙasa. Zuciyarsa ce ta raya masa ya kira ta, ya ji wani hali take ciki, da haka ya lalubo waya sai ya aika mata kira. Fa'i ce kwance akan gadonta tana tunanin rayuwarta ta yanzu, da ma wadda take shirin shiga nan da kwanaki kalilan masu zuwa. Jin waya tana ruri ya sa ta kai hannu ta ɗauka. Garin mai kiran kuma ya sa ta miƙe zaune, ta jingina bayanta da fuskar gadon, ta saita kanta, sannan ta ɗaga wayar, bakinta ɗauke da sallama. "Bacci kike ne?" Ya tambaya bayan ya amsa mata sallamar da ta yi. Fa'i ta girgiza kanta tana kallon yatsun kafarta. "A'a, kawai dai ina kwance ne." "Hutawa kike?" "Eh."
Yau yanayin garin akwai iska mai daɗi, ga sanyin ruwan saman da aka yi, ga kuma yayyafin da ke sauka har yanzu. A cikin wannan yanayin, so miliyan nawa kika yi tunanina? Tambayar tasa ta sa ta yin murmushi. Bai kai miliyan ba ai, saboda a gaba ɗaya ranar yau ma bana jin na yi numfashi so miliyan. Suraj ya limshe idonsa. Sanyin muryarta na shiga kunnuwansa fiye da iskar da take busa fatarsa. Me yasa baki numfashi so miliyan ba? Saboda tunaninka ya hana. Ta samu kanta da amsa masa da haka. Suraj ya buɗe idonsa da sauri. Kina nufin gabaki ɗaya ranar yau tunanina kike yi? Fa'i ta sauko da kafafuwanta daga kan gadon, ta miƙe tsaye tana amsa shida. Wataƙila haka ne, wataƙila kuma ba haka ba ne. Ta kai ƙarshen maganar, ƙafafunta na cin birki a cikin wannan ɗakinta. Tsayawarta ta gyara tana kallon inda iska ke kaɗawa tare da yayyafin da ake a waje. Ina kewarki, Baby Kings. Ina ma a ce zan iya ganin ki yanzu. Fa'i ta limshe idonta. Daddaɗa iskar da ake busawa na busawa akan fuskarta. Sai ta rasa tsakanin maganarsa da kuma iskar da take kaɗawa wanne ne ya fi mata daɗi. Baby Kings, are you there? Fa'i ta gyaɗa kanta. Yeah, I'm here. Ke baki kewata ba? Ya tambaya. Amma kuma sai ya ji sautin murmushinta da bai sani ba. Ni kaina bana ci ba saboda ban sani ba. Sai ya gyaɗa kansa. Kar ki damu, zan koya miki kewata, kin ji? Sai ta kasa amsawa, ta yi shiru kawai, tana murmushi mai kama da dariya har zuwa lokacin. Ki kwanta ki ci gaba da hutawa, amaryar Chief Inspector Sam. Zan ci gaba da danne kewar har zuwa lokacin da zaki shigo gidana. Daga nan kuma duk wata tazara tsakanina da ke ta ƙare. Yanzu ma bata ce komai ba. Murmushin da bata san daga inda yake fitowa ba ta ci gaba da yi. I love you. Bye. Ta zaɓi faɗar hakan, saɓanin abin da shi ya ce, ta kashe wayar. Sannan ta ci gaba da tsayawa a gurin. Fuskarsa, kalamansa, soyayya da yake nunawa gare ta, da ma komai da ya shafe shi na shawagi a cikin kanta. Growtech AI Center, Rafiq. Ko ina na floor ɗin farko na ma'aikatar cike yake makil da ma'aikatan kamfanin, kuma ba komai ya tara su ba, face ta ya sabon shugaban kamfanin murna, wato Rafiq Ahmad Muhammad. Yayin da shi kuma yake daga can wani ɓangare na gurin, inda suke tsaye da sauran manya-manyan kamfanin da suka zo daga New York don su taya shi murna. Sanye yake da light blue suit, gashin kansa cikin askinsa na taper fade. Wannan gemun da ya tara ya rage shi sosai, duk da bai yanke shi duka ba. Fara'ar fuskarsa kaɗai ta isa ta sa kasancewa yana cikin farin ciki. Farin ciki irin wanda ya saba yi a duk sanda rayuwa ta mallaka masa wani abu da bai taɓa zato ko tsammanin samu ba. Amma kuma a can cikin ƙasan zuciyarsa, tarin abubuwa ne da yawa ya binne su. Abubuwan da suke neman hana shi sukuni a kwanakin nan. Kuma ba komai ya ja hakan ba, face binciken da ya fara yi akan Mustapha. Har zuwa yanzu da yake tsaye akan kafafunsa, ya kasa amincewa da wai shine aka sa ya kamo babban abokinsa da yake jin bashi da tamkarsa. Ina taya ka murna, abokina. Kamar daga sama ya ji muryar Abdulrahman, hakan ya sa ya kalli setin inda ya ji muryar. Ganin shi ya sa ya wanke fuskar sa wani faffaɗan murmushi. Ya aje wine ɗin da ke riƙe a hannunsa, sannan ya nufe shi suka rungume juna cike da farin cikin ganin juna. Kace sai nan da sati ɗaya? Rafiq ya tambaya a sanda suka saki juna. Abdurrahman ya kai hannunsa ya gyara masa zaman farin glasses ɗin da ke kan idonsa. Wasa nake maka fa, dama so nake ne maka bazata, and I did it. Suka yi dariya a tare, kuma a lokacin ne idan Rafiq ya sauka a kanta. Duk da tarin jama'a da ke gurin bai kasa gane ta ba, saboda ita ta fita daban da sauran. Gulza, kyakkyawar yarinya 'yar ƙasar Pakistan da ke mutuwar sansa tun sanda suna makaranta. Amma kuma har wa yau ta kasa samun soyayyarsa, saboda sa Rafiq da take yi ta bar ƙasarta ta Pakistan ta dawo Najeriya don kawai ta samu soyayyarsa. Sai dai kuma har zuwa yanzu kamar shi Rafiq ɗin bai san tana yi ba. Saboda a yanzu ma da ya ga su ta nufo sai ya ɗauke kansa. Sai dai kuma hakan da ya bai sa ta fasa tunkaro su ba, cike da farin cikin da ya kasa boyuwa a fuskarta. Sanye take da wasu kyawawan purple Pakistan, ta yafa mayafin kayan a kanta. Hannunta na dama riƙe da wani ɗan faffaɗa kuma gajeren box. Assalamu alaikum. Ta yi masa sallama kamar yadda ta saba a kullum, saboda yana ɗaya daga cikin al'adar ƙasarta, yin sallama a duk inda ta ga mutane. Wa alaiki salam, Gulza, faɗin Abdurrahman yana mata murmushi. Abdul, yaushe ka dawo? Ta tambaya cikin harshen Hausa, saboda tana jin Hausa sosai. Kuma ba komai ya janyo haka ba face fatan samun soyayyar Rafiq. Jiya na dawo. Ta dubi Rafiq, fuskar ta ɗauke da kyakkyawan murmushinta irin na kullum. Ina taya ka murna, Ram. Ga alawa na ka maka ta taya ka murna. Ta ƙarashe tana miƙa masa kwalin hannunta. Rafiq ɗan kalle ta kaɗan. Da a ce zai so Gulza da yayi hakan tun ba yau ba, amma baya jin zai iya santa ko kaɗan. Tun dama kenan da zuciyarsa bata raunana ba, ballantana yanzu da wata ta raunata masa zuciya. Ganin ya ƙi karɓar kwalin alawar laddu ɗin da ta zo masa da shi, ya sa Abdurrahman saurin karɓa daga hannunta. Ai ni ya kamata ki kawo Gul, saboda ni ne na dawo daga tafiya jiya ba shi ba.
Ta ɗan yi murmushin yaƙi tana sata kallon Ram. Na gode, Gul. Cewa Ram yana karɓar kwalin daga hannun Abdurrahman. Kuma wannan godiyar tasa ba ƙaramin faranta wa Gul rai ta yi ba. Da haka ta dawo da kyakkyawan murmushinta. Kar ka damu, Allah ma'ak. Rafiq ya gyaɗa mata kai, kuma ba tare da ya sake cewa komai ba, ya juya ya bar gurin. Elevator ya shiga inda ya kai shawa na ƙarshe da ke kamfanin, wato inda sabon katafaren ofis ɗinsa yake. Kamar wani baƙonsa haka ya tsaya yana kallon ofis ɗin. Duk da yakan yawan shigo ofis ɗin gurin shugaban su na da, amma ba a matsayin nasa ba, sai a yau ne ya shigo a matsayin nasa ofis ɗin. Kuma ya kula da an yi sauye-sauye masu tarin yawa a ofis ɗin. Dan zai iya cewa babu abin da ya sani na da ofis ɗin, hatta da fentin ofis ɗin an sauya. Ƙarasawa cikin ofis ɗin yayi, ya tsaya a bayan executive chair ɗin da ke aje a kusa da tebul ɗin da ke cikin ofis ɗin. Sai da yi addu'a a ransa, sannan ya ja kujerar ya zauna, yana jin wani nauyi na hawa kansa. Idansa ya limshe yana jingina da cikin kujerar da yake kai. Wayarsa ta shiga ruri. Haka kawai ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfin gaske, ta yadda har sai da kansa ya sara, ya buɗe idansa, sannan ya duba hannunsa na hagu. Ya ga yadda bugun zuciyarsa ta ƙara bugun da take, har wayar ta katse bai iya ɗagowa ba. Saboda haka kawai ya ji bai gamsu da kiran ba. Wani kiran ne ya ƙara shigowa, da haka ya kai hannunsa ya ɗauka. Sai da ya haɗiye yahu da ƙyar, sannan ya kara wayar a kunnensa. Amma sai ya yi shiru, kamar yadda aka yi shiru ta ɗaya ɓangaren. Kusan shuɗewar minti 1 kafin murmushi mai sauti ya fito daga ɗaya ɓangaren. Kuma da wannan sautin murmushin nasa ya gane ko waye. Mustapha. Lokaci guda zuciyarsa ta kira masa sunan. Babban shugaban ma'aikatar Grotech da ke Najeriya. Muryar Mustapha ta faɗa cikin murmushi. Da ƙyar Rafiq ya haɗiye wata iska. Shekarun da ɗan dama, amma kuma babu wani abu da ya sauya daga muryarsa. Har yanzu tana nan a yanda take. Amma abin tambayar a nan, ya aka yi kira shi bayan shafe tsawon shekaru ba tare da ya yi hakan ba? Kuma ya aka yi sanda batun ƙarin girmansa? Sannan bisa ga dukkan alamu bibiyar rayuwarsa yake yi. Ina taya ka murna. Me kake buƙata? Rafiq ya tambaya da ƙyar. Mustapha ya dariya a wannan karan. Da sauri haka Rama, ai ba gaggawa nake ba. Rafiq ya limshe idonsa sannan ya ɗora yatsunsa akan idonsa. Kwakwalwarsa na aiki fiye da kima. Mustapha, shh, kada ka yi magana. Mustapha ya dakatar da shi sannan ya ci gaba da faɗin. Na samu labarin cewar an baka aikin kama ni. Ina so ka yi taka tsantsan saboda babu mai iya kama Mustapha a ƙasar nan. Ka san me zan iya. Ka ɓata rayuwarka tun da haka zaɓi zama bad boy, Mustapha. Ko da da minti 1 a zamana da kai, ban taɓa maka abin da zai sa ka ƙullace ni haka ba. Ban san me yasa kake min tunanin cewa ni na raba ka da duk abin da ka mallaka ba. Ban kira ka dan ka tuna min da rayuwar mu ta baya ba. Na kira ka ne don in sanar maka da abin da ka iya biyo baya idan har ka ci gaba da bincike a kaina. Zai fi maka kyau ka ajiye wannan aikin na DSS, ka riƙi aikinka na Grotech. Hanyar neman Mustapha ba mai ɓullewa ba ce, Rama. Da yanda za ka kai ga tafiya a cikinta ba za ta iya dawo da kai ba. Don haka kada ka soma. Rafiq bai ji mamakin sanin cewa shi SS ba ne da Mustapha ya yi. Dan kamar yadda shi ma ya san kan kwamfuta, haka shi ma Mustapha ya sani. Babban kuskuren da kai shine kirana. Dan wannan ya karamar barazanar taka ba za ta sa na janye abin da na fara ba. Ka shirya shiga cikin kurkuku nan da wasu watanni. Dan ba makawa sai na yi sanadiyar zuwan ka can. Rafiq ya faɗa ransa na ɓaci. Ransa bai ƙara ɓaci ba sai da ya ji Mustapha na dariya. Kuma cikin abin da bai gaza sakan 30 ba, Mustapha ya haɗe gidan sama da ta ƙasa ya gimtse dariyar da yake. Tunda haka kace mu zuba mu gani. Idan har kace zaka tono wannan ramin, kai zan binne a ciki. Da farko na yi niyyar ƙyale ka, amma tunda kace haka zaka gani. I will destroy you completely. Rafiq ya buɗe idanuwansa. Wancan Rafiq ɗin da yake kullewa kullum na yunƙurin fitowa daga kurkukun da ya saka shi a ciki. Ina jira, ya faɗa cikin wata murya mai ɗaci, wadda baka isa ka ce Ram ya mallake ta ba. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.